Shirin lafiyarmu a yau. Cikin mutane 23 akan samu guda da ke buƙatar agajin jinƙai. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin. Wani ƙwararre ya yi ƙarin haske a game da ƙalubalen jinƙan da duniya take fuskanta. Bugu da ƙari kuma, mazauna garin Maiduguri sun fahimci mahimmancin ayyukan da ma'aikatan jinƙai suke gudanarwa. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu duba a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu. Sunana Aisha Mu'azu. Bisa alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya, daga cikin kowane rukunin mutane 23, mutum ɗaya na buƙatar taimakon jin ƙai. Cikin wannan shekarar ta 2023, mutanen da yawansu ya kai miliyan 339 a faɗin duniya ne suke buƙatar taimakon jin ƙai da kariya. Alƙaluman sun ninninka yawan mutanen da aka samu a baya daga mutane miliyan 274 daga farkon shekarar 2022. Burin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin da take haɗin gwiwa da su shine tallafawa mabukata miliyan 230, waɗanda galibi suka fi kasancewa cikin matsin rayuwa a ƙasashe 69 a faɗin duniya. Wannan yanayin matsin da ake fuskanta ya samo tushe ne a sakamakon matsaloli daban-daban da suka haɗa da sauyin yanayi, tashe-tashen hankula da yaƙi da ake yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Ukraine, ƙuryar Afirka, Afirka ta Tsakiya, Kamaru, Afghanistan da dai sauransu. A Nijar, inda aka samu juyin mulki sannan aka ƙaƙaba wa ƙasar jerin takunkumai, ayyukan ƙungiyoyin jinƙai ya ragu sosai, lamarin da ya jefa al'ummomin da suke ba su tallafin cikin takaici. Kamar yadda za a gani a cikin wannan rahoton da wakilinmu a birnin Yamai, Abdulrazak Idrisa, wanda ya yi tattaki don ganawa da shugabannin wasu ƙungiyoyi biyu da suke ba da tallafi akan al'amuran mata, zaman lafiya, tsaro da kuma ɓangaren kiwon lafiya.
Hamza Jibo shine babban darakta na ƙungiyar SKB mai zaman kanta, wato ƙungiyar lura da harkokin ilimi, lafiya da inganta muhalli. Ƙungiyarsa ta himmatu wajen samar da ayyukan lafiya tare da mai da hankali musamman kan masu fama da cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma ƙarfafa manufar samar da tsarin kiwon lafiya na bai ɗaya. Tun bayan juyin mulkin, abokanan hulɗar da ke biyan kuɗaɗen gudanar da ayyukan ƙungiyar ko dai sun dakatar da ayyukansu ko kuma sun jinkirta bayar da taimakonsu.
Comme nous le savons, La CEDEAO a imposé un certain nombre de sanctions qui touchent évidemment le secteur de la santé, et qui touchent aussi la mise en œuvre
Ƙungiyar ECOWAS dai ta ƙaƙaba wasu takunkuman karya tattalin arziki waɗanda a bayyane suke shafar fannin kiwon lafiya, amma hakan ya shafi aiwatar da ayyukanmu a wannan fannin, tunda da yawa daga cikin abokanan hulɗarmu sun dakatar da bayar da kuɗaɗe, wasu kuma sun rage ko takaita bayar da kuɗaɗen da suke bayarwa.
Beaucoup d'entre nos ont leur financement, d'autres ont rétréci, j'allais dire, ou limité les financements. Donc nous, en tant qu'organisation de la société civile, nous essayons de développer une résilience face effectivement à
Don haka, mu a matsayinmu na ƙungiyoyin fararen hula, muna ƙoƙarin mu ci gaba da jurewa a cikin fuskantar wannan yanayi. Don jurewa yanayin da takaita mummunan tasirin wannan dakatarwar, da yawa sun sake fasalin fifikon matakan da suke ɗauka.
Si je prends le cas du paludisme, la question de la CPS, la CPS c'est la campagne de prévention saisonnière.
Da na ɗauki misalin batun cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma CPS, wato kamfe na rigakafin shekara-shekara, muna kawo wasu ƙananan sinadari na hana kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro ga yara 'yan shekara 5 zuwa ƙasa.
Le fait qu'on amène quelques enfants âgés de 0 à 5 ans des produits de prévention paludisme, comme nous savons, la période grande pic paludisme au Niger.
Da yake kamar yadda muka sani, yanzu muna cikin lokacin da aka fi kamuwa da zazzaɓin cizon sauro a Nijar.
Donc nous essayons de faire en sorte que ces activités continuer au niveau communautaire.
Don haka, muna ƙoƙarin ganin cewa waɗannan ayyuka za su ci gaba a matakin al'umma.
Et nous limitons aussi les activités qui demandent.
Rabia Jibo Magagi ita ce ke kula da ƙungiyar ƙarfafa zaman lafiya da sha'anin tsaro da ake kira a Fesi Nijar. Kafin juyin mulkin, ta so ta yi tafiya zuwa yankin Tilaberi a wani ɓangare na ayyukanta, amma wannan yanzu ba zai yiwu ba.
On ne peut pas aller parce que déjà au niveau des banques, on ne peut pas tout débloquer.
Ba za mu iya tafiya ba saboda ba za mu iya fitar da komai daga bankuna ba, don haka muna jira mu gani, saboda ba mu san kowace hukuma da za mu yi magana da ita ba.
Nous aussi, on attend de voir parce que là, on ne sait même pas à quelle autorité ça. Il y a des nouveaux gouverneurs qui sont là, qui ne sont pas bien installés, alors qu'on travaille.
Mun samu sabbin gwamnoni da har yanzu ba su gama kimtsawa ba, duk da cewa muna aiki da su.
Et il y a la direction régionale de la protection de la femme et de l'enfant.
Akwai hukumar kare haƙƙin mata da yara a yankin, Amma yanzu babu ma'aikatar.
Nous, on a à notre
A daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin sabbin hukumomin Nijar da ƙasashen duniya, musamman ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa sun yi gargaɗi a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar cewa ƙaruwar rashin zaman lafiya da takunkumai na iya ƙara ta'azzara ayyukan jin ƙai na masu rauni, mata da ƙananan yara.
Ahmad Shehu shine shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Peace Ambassadors Center for Humanitarian Aid. Ya yi ƙoƙarin sanar da mu game da mahimmanci da kuma ƙalubalolin da masu aikin jinƙai suke fuskanta.
Duk lokacin da al'umma ta samu kanta a cikin lamari na jarraba, ko irin su yaƙi, ko irin su earthquake, that is girgizan ƙasa, ko kuma dai matsaloli na rayuwa, yawanci suna neman tallafi. Ƙasa kamar Najeriya da kuma mu wanda muke da a cikin North East haka, a shekara 13 da muke ciki an samu jarraba kala-kala. Wannan jarraban mun samu mun ci jarraban nan domin taimakon da muka samu na masu aikin agaji wanda ake kiransu humanitarian workers kenan. Kamar mu yanda muke a Borno, kamar na North East Nigeria, wannan abun yana da aikin yana da mahimmanci sosai. Mahimmancin shine da a ce ba wannan tallafin, da masifan da muka shiga cikin nan ba za mu iya fitowa ba. Ka duba da fari ba wa ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu taimakawa, amma da aka fara wannan matsalar Boko Haram ɗin nan, ƙungiyoyi fiye da 200 da na Turawa da na gida sun fito suna taimakawa. Ana tafiya a ga cewa an ba masu wanda yunwa yake kama su a ba su abinci, wanda suke neman har ba su da lafiya a ba su magani, wanda ba su da ruwa a tona musu borehole. So in har ba aikin agaji, da ɗan adam ya shiga halin kaka nake yi. A wannan aikin da suke yi yana da hatsari-hatsari da yawa. A Afirka yanzu wannan matsalar da aka samu na Boko Haram ɗin ya sa duk ya karkata taimakon duniya duk ya zo Najeriya. So in ka duba shekara 13 da aka yi na Boko Haram ɗin nan, an ƙiyasta cewa mutane fiye da 30,000 sun rasa ransu, kuma mutum miliyan fiye da 2 sun rasa abin hannunsu. So ka san zai nuna maka cewa ba mutanen da suke buƙatan taimako irin wannan. Su waye ne kuma suke ba da taimakon nan? Shine ake kiransu humanitarian aid workers. Mu muna cikinsu, wanda a cikinmu wanda muke aiki da su, Allah ya jarabta wani zai je jeji a sace shi, wani a je a kashe shi, wani kuma a je har iyalin shi a ɗauka, wani kuma a hanya aka ɗauki matar shi da yaron shi har yau kuma ba a same su ba. So irin wayannan abubuwan yana faruwa. So duk inda ake da jarraba ko na yaƙi ko na masifa dai na yau da kullum, ana providing wannan humanitarian support ɗin, an kuma humanitarian aid workers su suke provide. Ainihi ba wanda yake da hatsari, aikin hatsari ma kaman shi mai aikin agaji. Shi da soja tafiyansu ɗaya ne. Domin wajen da duk masifa yake kowa na yaƙi, shi zai ga cewa ya je mutanen da wannan abun ya ritsa da su zai taimaka musu. Hatsarurruka suna da yawa. Zai yiwu kana tafiya ka je za ka yi ba da kayan agajin nan a sace ka a hanya. Zai yiwu mutane biyun da suke yaƙi a tsakaninsu ɗin nan ba ruwansu da wannan treaty nan a yi respecting ɗin humanitarian aid workers. Ya faru da 'yan uwanmu, ya faru da abokanin aikin masu aikin agaji a Borno ya faru, a North East ya faru, a Nigeria ya faru, a duniya ya faru. Akwai wanda har yau zaka ga sun ɓace ne ma ba za a sake samun su ba. Saboda haka ba wanda aikin da baya da tabbas kamar humanitarian aid worker. A matsayin mu na aid workers, yawanci in za mu tafi field muna ban kwana da iyalanmu kafin mu tafi. Domin watakila in ka tafi fita ba za ka dawo ba. Za mu hau mota mu tafi Mafa, mu tafi Konduga, mun san hanyar baki amma za mu je. Domin in baka je ba, wani yara ƙanana da sauransu za su rasa ransu. In baka je ba, ba za ka ga lamarin ka zo ka faɗa cewa a taimaka ba. Kuma tafiyan da za ka yi ɗin nan kana da akwai hatsarin ruwa, za ka je ka haɗu da bom ɗin da aka binne, za ka je ka haɗu da masu sace mutane, za ka je ka haɗu da sojoji suna exchanging fire da 'yan ta'adda a tsakaninsu, bullet zai same ka. Za ka je ka samu wanda dai su za su hanya za su kama ka ne su ƙwace su kuɗaɗen jikinka su barka. So duka wayannan hatsarin yana a cikin wannan tafiyan.
Mun kuma jiyo ra'ayoyin wasu mutane a Maiduguri, wani gari da ya sha fama da matsalar 'yan ta'adda na tsawon shekaru, sannan kuma a latilas suke dogaro da irin tallafin da ma'aikatan jinƙai suke ba su a kowace rana.
Waɗanda suka shaida wa Husaina Muhammad irin muhimmiyar rawar da suke takawa.
Aikin jin kai yana ɗaya daga cikin farkon abin da muka fara fuskanta, wanda mun haɗu da mutane sun bar garuruwansu, sun bar gidajensu, sun bar sana'o'insu, sun koma inda ma da kana zaune a cikin muhallinka, yanzu kun koma sama da mutum 1,000, 2,000 kuna rayuwa a muhalli guda ɗaya. To kaga wannan aikin jin kai ne da ya zo aka samu aka giggina musu matsuguni, aka fara dawo musu da tunaninsu. Sannan aikin jin kai ya zo ya kasance kuma sun rabu da ilimin 'ya'yansu da iliminsu nasu na kansu, wanda aikin jin kai ya zo ya kawo musu tallafi akan karatun 'ya'yansu da kuma iliminsu da dawo musu kuma da sana'o'insu. Aikin jin kai matuƙa da gaske ya shafi rayuwata. Tun da a baya lokacin da wannan rikici ya zo ya shigo mana nan jihar Borno, babu wanda yake gane ma ina ne anguwan shi, babu wanda yake gane ina ne wajen neman abincin shi, babu wanda yake gane ina ne inda ya je zai zauna. Yadda na amfana, na haɗu da wasu ƙungiyoyi ne wanda suka zo suna tara matasa suna koya musu sana'a, wanda suka koyar da mu sana'o'i. Yanzu haka shine muke tare da Future Light Skill Acquisition, mu ma har muke ilmantar da mutane daban-daban a ciki.
'Yan aikin jin kan nan su mutane ne, jama'a ne, ƙungiya ne waɗanda suke taimakawa jama'a ta fanni daban-daban, wato makaranta, lafiya, abin da ya shafi sana'an hannu. Dan lokacin da tashin hankali da faɗace-faɗace da ya faru na Boko Haram ɗin nan ya faru a cikin Borno State, hankalin mutane da yawa ya tashi. Ni ya taimake ni sosai saboda masu abin da NGO lokacin da suka fara shigowa daga ƙasashen Turawa ne sauransu da yawa sun shiga lokacin da tashin hankalin nan ya faru a cikin Borno State. So sun zo sun taimaka mana sosai a cikin gari, sun tallafa mana, sun yi upgrading, sun bunkasa yanayin rayuwanmu, sun yi mana organizing, sun sarrafa mana su workshop da sauransu, sun nuna mana hanyoyi da yawa yadda za mu taimaka ma mutane, sun koya mana yadda za mu tafiyar da rayuwanmu da garinmu, mu taimaka wa mutanen da suke tare da mu. Gashi yanzu mu da kanmu ma muna koya ma mutane sana'o'i, muna koya musu, wanda har yanzu mutane sun samu da yawa sun ci gaba a karkashinmu, sun tsaya da kafafuwansu.
A gaskiya a farko dai kam yayana ne ya bata. Yana da shekara 32, yau kimanin kusan shekara 10 kenan da batawan shi. Sanadiyan tashin hankalin da ya faru. So batawan shi ya taba mu sosai. Batawan yayana mun kawo cigiya ne ma kungiyan ICRC, wato suna neman waɗanda ‘yan uwansu suka bata. To bayan kawo cigiya, to ICRC ta canza rayuwata, ta koya min dabaru masu mahimmanci yanda zan gudanar da rayuwana duk da cewa ɗan uwana baya nan. To sanadiyan ka buɗe case ɗin da na yi, wato na kawo rahoto akan cewa na kawo cigiya kenan, ɗan uwana ya bata, hakan ya sa kungiyan ICRC sun taimaka min ta hanyar samun sauƙin damuwa da nake ciki da wahalhalun da nake ciki. ICRC ta taimake ni sosai. Da bana iya zuwa makaranta, bana iya bacci, kullum cikin kuka da tashin hankali, bana iya shiga jama'a. Amma sanadiyan zuwa na ICRC, zama 'yar jagora ya saka ina iya shiga cikin jama'a, ina iya zuwa biki, ina iya kula da tsaftan jikina, ina iya zuwa makaranta, ina iya hulɗa da al'umma. Amma kafin in dawo gaskiya bana wa'innan abubuwan gabaki ɗaya.
Shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Domin samun ƙarin bayani a game da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai a ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka a adireshinmu www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Sannan za ku iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. Ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.